Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Ummi da ke zaune tana shirin zuwa, kawai ganin shi ta yi ta ce, "Ah, har kun dawo? Ina ita Samhat ɗin?" Ya ce, "Sam ta tafi gida." Ta ce, "To ya jikin naka?" Ya ce, "Da sauƙi, amma ya na gan ki a haka?" Zama ta yi a kujera ya kwanta ya aza kanshi a cinyarta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi abban ku ne ke son tayar min da hankali, wai ya tura gidansu Salma." Ya ce, "What?" Ta ce, "Yes, kuma zai dawo in 3 weeks." Ya ce, "Wallahi ba zan yarda a min auren dole ba kamar inda ya yi wa Amir." Ummi ta ce, "Son goyon bayan ka nake ake nema domin mijin mamin ku Ruƙayya ya je nema maka auren Samhat. An sa nan da 2 weeks. Please kar ka watsa min ƙasa a ido. Ka riƙe yarinyar nan amana, ban san me yasa nake jin son ta a cikin zuciyata ba." Ya ce, "Mhm." Hira suke yi wanda rabi inda za a tsara bikin ne, amma Ummi kaɗai ke magana. Suna cikin hira sai ga Kairat ta shigo da tirikwata ko ɗan kwali babu tana cin cingam. Kallo ɗaya Ummi ta yi mata ta kau da kai. Shi ko kallon inda take bai yi ba. Zama ta yi ba tare da gaisuwa ba. Ta yi murmushi ta ce, "Our brother, ya jikin? Ban samu zuwa asibiti gaishe ka ba, irin I was busy like hell, ina ta shopping online." Ko kallon ta bai yi ba balle ta sa rai zai amsa mata. Ko a kallon rigarta sai ma remote da ta ɗauka ta canza. Ko a kalar rigarta sai ma remote da ta ɗauka ta canza channel. ‘Yarta ne ta shigo da gudu ta runguma Boba tana dariya ta ce, "Big Daddy, na yi kewarka, kullum sai Abba ya ce za ka dawo ba ka dawo ba." Ya ce, "To ai gani nan na dawo." Kairat da kalle su ta taɓe baki, sai kawai ta kalli Ummi ta ce, "Yauwa Ummi, ina son in sanar da ke za ni Dubai shopping gobe, ki kula da Angel." Ummi ta ce, "In kin je kar ki dawo." Ta ce, "Ai dole ne ma in dawo tunda gidan mijina ne." Tana magana tana tafiya. Ummi ta yi tsaki ta ce, "Allah ya raka taki gona." Ɓangaren Hanifa kuwa sosai take kewar Amir, ji take kamar in bata gan shi ba za ta yi hauka. Yanzu ma dunƙulewa ta yi a ɗaki tana kuka ƙasa-ƙasa. Samha ta ce, "Wai ke me ke damun ki ne?" Ta ce, "Tunawa na yi da Abba da Ummi." Zama Samha ta yi cikin tausayin kansu ta ce, "Hanifa, ki shiru ki share hawayenki kafin Ammi ta ganki. Kin san ba ta son ganin ɓacin ranmu, za ta ga kamar akwai abin da ta gaza ne, shi yasa muka tuna iyayenmu. Ki dubi irin wahalar da ta yi da mu a lokacin da gari ba lafiya, da girma na ta goya ni, ke kuma Anwar ya goya ki. Wallahi kullum in na tuna wannan ranar ji nake kamar in goya Ammi in kuma yi mata abin da zai sa ta ji daɗi." Kuma kama hannunta ta yi ta haɗe da nata, ta ce, "Hanifa, ki dubi girman Allah ki so Anwar, domin shi ne kaɗai abin da za mu yi don mu yi mata halacci." Kukan Hanifa ne ya ƙaru, domin ji ta yi Samha ta sa ta cikin tashin hankali. Cikin kuka ta ce, "To zan yi ƙoƙari," amma kuka ne ya ci ƙarfinta. Samhat da ke hawaye ta ce, "Amma miye?" Ganin ta kasa magana ya sa Samhat rungume ta tana buga bayanta. Duk abin da suke Ummi na kallon su ta window. Amina kallon su ta window. Shigewa ɗaki ta yi ta zauna bakin gado tana hawaye ta ce, "Allah ka bani ikon da halin da zan riƙe marayun nan." Wani jaka ta kwaso ta ciro sarƙa da abin wuya ta ce, "Lokacin amfanin ku yayi, zan sayar in yi wa Samhat kaya. Kamar kowace amarya ba zan taɓa bari ku wulaƙanta ta ba, domin Abba ya mana halacci." Bayan minti 30 Samhat ta yi nasarar lallashin Hanifa har ta yi shiru, amma damuwa ce fal a ranta.
Hira suke yi. Hanifa ta ce, "Amma kina ganin ya Ammar bai da mata?" Ta ce, "No, bai da shi, domin da yana da shi da na sani." Dariya Hanifa ta yi ta ce, "In an ɓoye miki fa?" Ta ce, "Kan uba na sun gan ba daidai ba, ai ni ba zan taɓa auren mai mata ba. Kin manta labarin da Abba ya ba mu, irin wahalan da ya sha a hannun matar baban shi? Kullum ai na tuna sai na yi hawaye." Hanifa ta ce, "Haka ne, ni ma ba zan iya auren mai mata ba, dan ban san yara na su sha wuya." Samha ta ce, "Wata rana ji nake kamar zan ga yayan abbanmu da ya laƙa mai sata, wallahi da sai na yi mai rashin mutunci." Hanifa ta ce, "Ke ko ni, sata fa ba ƙaramin abu ba ne." Samha ta ce, "Ni addu'a ta Allah ya haɗa ni da ko jikokin shi ne ko yaran shi." Dariya Hanifa ta yi ta ce, "Ashe za ki je Nijar kenan, domin ai Abba ya ce a Nijar ya bar su." Ta ce, "Ni dai wallahi in na haɗu da shi sai na ɗau fansa." Hanifa ta ce, "Abba fa ya ce ya yafe musu." Ta ce, "To in shi ya yafe, ni ban yafe ba." Riƙe hannun Hanifa ta yi ta haɗa da nata, ta ce, "My kid sister, ki min alƙawari duk lokacin da Allah ya haɗa mu da su, za ki bani goyon baya 100%." Hanifa ta yi shiru tana tunani ta ce, "Amma ai komai ya wuce." Ta ce, Samha ta ce, "Ni bai wuce a guna ba, ni ji nake kamar yanzu ta faru, ki mai alƙawari da ke za a buga wasan." Hanifa ta ƙara damƙe hannun Samha ta ce, "Muna tare iya wuya, ba zan taɓa barin ki ke kaɗai ba." Murmushi Samha ta yi ta ce, "Good, I love you, my sister." Ta ce, "I love you too." Suka rungume juna. Muryar Ismat suka ji, ta ce, "Ni ba za a haɗa da ni ba?" Dariya dukansu suka yi suka ce, "Come on, join us." Bayan sun gaisa sai ga Ammi ta shigo, ta ce, "Hanifa, zo." Zuwa Hanifa ta yi. Ammi ta ce, "Ya na ganki a haka?" Hanifa ta ce, "Ba komai Ammi, muna tsara event ɗin auren Samhat ne." Ammi ta ce, "Ko in goya ki ne?" Zaro ido ta yi ta ce, "A'a wallahi, ai na girma." Ammi ta ce, "To me kike so?" Ta ce, "Ba komai Ammi." Samhat hawaye ne ya ciko mata domin tabbas ta san Ammi ta ji maganar su kenan. Ammi ta ce, "Ki faɗa min, ko ban da shi zan sa a nemo miki." Ta ce, "Ni tuwon shinkafa zan ci." Ammi ta ce, "Shikenan kawai?" Ta ce, "Eh." Fita ta yi tana cewa, "Yanzu kuwa." Samhat ta ce, "Yau su Ammi an yaye ni." Ismat ta ce, "Aikin tsufa." Haɗa rai Samhat ta yi ta ce, "Ke kuma kin kyauta da kika raina min hankali, ai yanzu na san waye Ammar." Ta ƙara magana tana da hararta. Dariya Ismat ta yi ta ce, "Kamawa ta yi." Hanifa ta ce, "Ismat, please ara min wayar ki in tura abu." Ismat ta ce, "Gashi." Ta cire pattern ɗin. Amsa Hanifa ta yi ta kunna Bluetooth. Ganin duk hankalinsu ya yi nisa ta shiga contact. Suna ta gani, Yaya Amir. Da sauri ta kwashi namban a wayarta. Sannan ta tura hoto ɗaya ta miƙa mata. Ba tare da Ismat ta kalle ta ba ta ce, "Har kin gama?" Ta ce, "Eh, gashi." Fita ta yi a ɗakin. Wuri ta samu ta keɓe ta kira namban. Bugu biyu ya ɗauka ya ce, "Hello, hello." Kuka ta fashe da shi. Ya ce, "Subhanallah, waye ne please?" Cikin kuka ta ce, "Ba kai ne ba ka ce kana so na ba, kuma baka zo ba." Ta ƙara magana tana turo baki. Ya ce, "Ya salam, Hani ke ce?" Turo baki ta yi kamar yana ganta ta ce, "Oh, baka ma san muryata ba." Ya ce, "Sorry Hanifa, kin san bani da number." Ta ce, "Okay." Ya ce, "To ya kike?" Ta ce, "Fine." Ya ce, "Yanzu kin san menene so?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Da baki gani kwana 2 ba, ya kike ji?" Ta ce, "Gaskiya bana jin daɗi, kuma ko bacci nike yi sai in ta tunaninka." Dariyar jin daɗi ya ce, "Da me kuma kike ji?" Ta ce, "A lot of feelings wanda ban taɓa ji a kan kowa ba." Ya ce, "Wannan shine so, kina so na kenan." Ta ce, "In haka ne, zan kashe wannan son a zuciyata domin babu abin da zai amfana mana." Cikin tashin hankali ya ga samu ya ga rashi ya ce, "Why Hani?" Yanke kiranta ya hawaye na bin kuncinta ta ce, "Why Yaya Anwar? Me yasa sai ni kake so?" Wayar ne ta sake ƙara, sai da ya kira sau biyu a na uku ne ta ɗauka. Ya ce, "Hello Hani, are you there?" Ta ce, "Mm." Ya ce, "What the hell do you mean by za ki cire ni a zuciyarki?" Ta ce, "Domin hakan shine ya fi alkhairi." Ya ce, "Ki fito bakin titi a unguwanku, gani nan zuwa." Katse kiran take son yi kamar ko yana zuciyarta.
Ya ce, "Don't you dare hang my call." Ta ce, "To ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya fitowa ba." Ya ce, "Ai in ma baki fito ba, ni zan shigo in faɗa wa Ami komai." Ta ce, "Please don't, wallahi zan fito, ga ma ni nan zuwa." Shigewa ta yi ta sami Ismat da Samhat zaune suna hira. Ismat ta ce, "Ya kamata gobe mu je shopping domin za ki yi pre-wedding pic." Ta ce, "Ai sai tsohon ya zo za mu yi magana, ni fa an cuce ni da aka haɗa ni da tsoho." Ismat ta ce, "Yauwa Hanifa, zo ki gani, wane za mu zaɓa cikin biyu?" Ta ƙara magana da nuna mata wani yad. Ko kallonta Hanifa ba ta yi ba, sai ma ci gaba da ta yi da neman hijabin da za ta saka a akwati. Samha ce ta lura da halin da take ciki, domin kwata-kwata ba ta hayyacinta. A ranta ta ce, "Something is fishy, akwai abin da take ɓoya kuma I must find out." Tana saka hijab ta bar ɗakin da gudu. Ismat ta ce, "Ikon Allah, me ke damunta?" Samhat ta ce, "Share ta." A hanyar fita ta haɗu da Ami suka yi karo. Ami ta ce, "Ina za ki haka?" Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Takarda zan amso wajen wata 'yar class ɗinmu." Ami ta ce, "Dan Allah Hanifa, ki faɗa min abin da ke damunki." Za ta yi magana text ta shigo wayarta kamar haka: "In ban ganki ba in the next one minute zan shigo gida." Kallon Ami ta yi ta ce, "Ami, zan dawo yanzu." Bata jira me za ta ce ba ta bar gidan. A gefen titi ta ga motar shi fake. Shiga ta yi, yana jin ta shiga ya ja motar da gudun bala'i. Tsoro ne ya kama ta, za ta yi magana ta gan fuskar nan a haɗe kamar wanda bai taɓa dariya ba. Bai tsaya ko ina ba sai a can ɗin shi. Fita yayi ya zaga ya buɗe ya kama hannunta yana janta har cikin ofis ɗin shi. Babu kowa ofis ɗin, duk ma'aikatan sun tashi kasancewar yamma ce. Tura ta yayi ta faɗa a kujera ya ce, "Look at me and repeat what you said ɗazu." In ina ta fara yi wani tsawa yi mata ya ce, "I said ki maimaita me kika ce ɗazu." Kuka ta fashe da shi domin ta razana da yanayin shi. Tsuguna ya yi da gwiwoyin shi ya ce, "Honey, please stop crying. Ko kina son in mutu ne?" Ta girgiza mai kai ya ce, "Okay, me yasa baki son zuciyarki ta so ni?" Ta ce, "Saboda yaya na so ya aure ni, ni kuma bana son ɓata wa Amirai." Ya ce, "Is that why you are ready to sacrifice our love?" Ta ce, "Saboda babu wani mafita shi yasa." Kama hannunta ya kai daidai ƙirjin shi ya ce, "Feel my heartbeat. Wallahi Hanifa, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Tun ranar farko da na ganki na kamu da sonki mai tsanani, kar ki guje ni." Za ta yi magana ya haɗe bakin su. Shiru ta yi kamar tsohuwar munafuka, sai da ya tabbatar ya kashe mata jiki ya rabu da ita. Ya ce, "Da ya za a yi yanzu? Ya kamata mu nemi mafita." Ya ƙara magana da murza tafin hannunta. Ta ce, "Ni ma ina son ka." Ya ce, "Kar ki damu, zan nemo mana mafita." Hira ya fara yi mata wanda rabi yana zuga ta ne akan ta share maganar Samhat, ita ko ta biye mai. Sai da suka shafe awa 2 ya mayar da ita gida. A ƙofar gida ya sauke ta, tana fita sai ga Yaya Anwar ya taso daga inda yake zaune, zaman dakalin ƙofar gida. Duk da ta tsorata domin ta ga ɓacin rai a idon shi, amma ta basar. Cikin dakiya ta ratsa shi ta shige gida. Shi ko motar ya buɗe ya shiga. Wani kallo ya watsa wa Amir ya ce, "Me kake nema a wurin Hanifa?" Murmushin gefen baki Amir ya yi ya ce, "Ai ita za ka tambaya, na ga ƙanwarka ce ko?" Anwar ya ce, "In kana so ka zauna lafiya ka fita hanyar Hanifa domin matata ce." Amir ya ce, "Really? Ai ban da labarin kun yi aure." Shaƙo shi Anwar ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Ka fita a harkanta ko ka yi bankwana da farin ciki har ƙarshen rayuwarka." Cire mai hannu Amir ya yi a kwalar rigar shi ya ce, "Na lura kai yaro ne, but let me make this clear. Wallahi ko kana so ko baka so sai na aure Hanifa da yardar Allah kuma nan da ƙanƙanin lokaci." Ya ce, "Ni kuma na yi alƙawari daga ranar da ka samu nasarar auren Hanifa, to zan zame muku annoba, ba za ku taɓa samun kwanciyar hankali ba." Amir ya ce, "Fita min a mota." Ya ce, "Zan fita amma ka yi nazarin maganata, na barka lafiya." Hanifa na shiga ciki ta tarar da Ammi da su Ismat suna hira. Zama ta yi aka yi da ita, sai wani nishaɗi take ji. Duk Samhat na lura da ita. Bayan sun yi sallar Maghrib Ismat ta sallame su har mota Samhat ta rako ta. Ismat ta ce, "Wai ya Anwar nan kwana na nan kuwa? Kwana 2 bana ganin sa." Samhat ta ce, "Yana nan mana, ke ban gane miki ba, kullum sai kin yi ta tambayar shi." Murmushi ta yi ta shige motarta, ita kuma Samhat ta koma gida. Tana kaiwa gida ta tarar da tashin hankali domin Abba ya kira Ummi ya ce a fara shirye-shiryen auren Bobo da na Ismat nan da wata 2. Amar zai auri Salma, ita kuma Ismat za ta auri Jibrin Ɗan gidan minista Alhaji Bala Watch, wato JB. Kuka ta fashewa Ummi da shi. Cikin kuka ta ce, "Ni dai bana son shi, Anwar nike so." Bata ma san sanda maganar ya fito ba. Ummi ta ce, "Kar ki damu, domin ya ce zai je Nijar sanan da wata ɗaya. Zai ku dawo, kafin ya dawo duk na aurar da ku." Ta ce, "Mun gode, Ummi." Da misalin ƙarfe 9:13 Samha ce zaune a dakalin ƙofar gidansu tana shan waƙa a sabon wayar da Amar ya bata. Kira ne ya shigo, ta ɗaga, ta ce, "Hello, hello, hello." Sai da ta ce sau uku ta ji muryar Bobo. Ya ce, "Kina gida ne?" Maganar nashi haushi ya bata, don haka ta ce, "A'a, ina mutuware ne." Ya ce, "Ok, in ma lahira kike koma ina kike, ki koma gida kafin ranki ya ɓaci." Tsaki ta yi ta ce, "Hello, hi, bye bye." Ya ce, "Hi, bye bye." Katse kiran ta yi, tana jin haushi ta ce, "Ka ji ikon Allah da rainin wayo." Tashi ta yi ta shige gida tana ƙunƙuni. Ɗakin ta je direct, jin wayar Hanifa ne ya sa ta laɓewa. Ji ta Hanifa ta ce, "Wallahi ina son ka ya Amir, kuma insha Allah kai zan aura ba Anwar ba." Samhat ta ce, "No wonder, komai nashi Hanifa da ya zo asibiti sai ya tambaye ni." A zuciya ta shigo ɗakin ta ƙwace wayar ta wankawa Hanifa mari guda biyu ta masu lafiya ta ce, "Hanifa, yaushe kika fara rashin ji?" Shiru Hanifa ta yi sai hawaye. Cikin ɓacin rai Samha ta rufe ta da duka ta ce, "Amsa min, ba da ke nike ba." Ihu Hanifa ne ya taso Ammi da ke barci. Da gudu ta shigo ta ja Samhat da ke dukan Hanifa. Ammi ta ce, "Me ya haka ne?" Samhat ta ce, "Ammi, bari in ci ubanta." Komai da ke faruwa Amir na ji domin ba a yanke wayar ba. Cikin mamaki Ammi, domin ba su taɓa irin haka ba, ta ce, "Me ke faruwa?" Hanifa da ke kuka tana so ta yi magana Samhat ta ce, "Wallahi kina faɗa mata sai na ci ubanki." Wankawa Samhat mari Ammi ta yi ta ce, "Wato ban kai ku faɗa min ba ko? Nan har kun girma da za ku ɓoye min wani damuwar ku?" Kallon Hanifa ta yi ta ce, "Ina son ki dubi girman Allah ki faɗa min me ya haɗa ku." Cikin kuka ta kwashe komai ta faɗa mata. Ammi ta ce, "To ke cikin Amir da Anwar wa kike so?" Samhat ta ce, "Ai ba sai kin tambaye ta ba." Ammi ta ce, "Ba da ke nike ba." Hanifa cikin jin nauyin Ammi ta ce, "Amir nake so." Ammi ta ce, "Shikenan, ku kwanta, ban son ƙara jin wani magana." Hanifa ta ce, "Ni da ke zan kwana." Ta ce, "To mu je." Samhat ko da ɓacin rai ta kwanta, amma barci ya ƙi ɗaukar ta. Ƙarshe ma kiran Amar ta yi ta zazzage shi ta mai rashin mutunci. Har ta gama bai gane me take faɗi ba. Bin wayar ya ce, My crazy Sam." Kowa ya taɓo ta oho. Washe gari Ammi ta kira Ummi akan ta zo akwai magana. Babu ɓata lokaci Ummi ta sa Ismat ta kawo ta gida. A tsakar gida suka tarar da Ammi ta yi tagumi. Bayan sun gaisa Ismat ta shige ɗakin su Samhat. Ummi ta ce, "Gani, Allah ya sa lafiya." Ammi ta ce, "A kan maganar yaran nan ne, Amir da Hanifa. In babu damuwa ina son a haɗa auren su da na Samhat." Shiru Ummi ta yi tana nazari kafin ta ce, "Wani abu ya faru?" Zayyana mata komai Ammi ta yi. Ta ƙara da cewa, "Ni komai suke so shi za a yi, farin cikin su shine kwanciyar hankali na." Cikin jin daɗi Ummi ta ce, "To sai dai a haɗa da Ismat da Anwar." Ammi ta ce, "Ita Ismat tana son shi ne? Domin ba na son a yi wa kowa dole." Ummi ta ce, "Kar ki damu, domin ta tabbatar min tana son shi." Ammi ta ce, "To Allah ya taimaka, amma mu bar shi ba sai yaran sun sani ba." Ummi ta ce, "Na san za su yi farin ciki in muka musu surprise." Ummi na barin gidan ta fara kiran 'yan uwanta tana faɗa musu domin biki sauran sati ɗaya. Kafin ka ce me, washe gari gida ya fara cika da jama'a. Mami wato ƙanwar Ummi, Anty Ruƙayya kenan, ita ce zaune da Ummi a falo suna hira. Ta ce, "Amma yaya, kina ganin Alhaji ba zai samu labari ba?" Ummi ta ce, "Ai yana Nijar, kuma ko mahaifiyar shi ban sanarwa ba. Kin san ba ta da mutunci, na ma hana a sanar a midiya, sai an ɗaura auren zan bari 'yan jarida su fara ɗauka. Ai in ya san wata bai san wata ba." Mami ta ce, "Gaskiya ba ki yi sa'an miji ba, Alhaji ba shi da hali ko kaɗan, shi da mahaifiyar shi." Ummi ta ce, Ai ƙaddara ce da kuma ya zo min da ƙarya da yaudara, shi yasa ban gane halayen shi ba sai bayan aure, gashi yana ta ɓata wa ‘'ya'yana rayuwa." Mami ta ce, "To ina ita Kairat ɗin, kina ganin ba za ta sanar da shi ba?" Ummi ta ce, "Ai 'yar banzar ba ta nan, ta tafi Dubai, kafin ta dawo ai an gama komai." Murmushi Anty Ruƙayya ta yi ta ce, "Gaskiya kin musu tsiya."
Washe gari aka kai lefen da duk wani abu na al'ada, komai iri ɗaya aka yi. Sai dai ba gidan su Samhat aka kai ba, gidan maƙocinsu aka kai. Mami ta yi ƙoƙari wajen yi musu ɗinki, kuma Ummi ta aiko da ɗinkunan kaya banda na cikin lefensu. Ita dai Hanifa da Anwar ba su san me ke faruwa ba. Hanifa ma ta daina kula shi, in tana gida sai ta maƙale a ɗaki. Samhat ko fushi sosai ta yi da Hanifa, ko magana ba ta yi da ita. Anwar ne gaban madubi yana gyara gashin shi domin zance za shi. Gayu ya ci sosai, sai ƙamshi yake yi. Misalin ƙarfe 8 ya iso ƙofar gidan su Samhat. Kiranta ya yi a waya. Bayan minti 5 sai gata ta fito, tana kumbure-kumbure. Shiga motar ta yi. Zama suka yi babu wanda ya ce komai har tsawon minti 20. Tsaki Samhat ta yi ta yi akai-akai domin ta gaji da shiru. Ta ce, "In baka da abin faɗi malam, sai da safe." Basarwa ya hakan ba ƙaramin haushi ya bawa Ismat ba. Za ta buɗe ƙofa kenan da niyyar fita, ta ji ya jawo ta ta faɗa jikin shi. Ajiyar zuciya dukkaninsu biyu suka sauke, ya ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.